Yanda muka da G-Fresh dangane da zuwa gurin 'yan Hizba, na kirawo G-Fresh har sau uku a waya, bai ɗaga min waya ba. Da ya tashi kawai sai ya turo min message. Yanzu haka ma na kuma kiran shi, Kano State Material, bai ɗaga waya ba. Sai na ga ya turo min text akan cewa, "My daughter, dan Allah na ga kin kira ni, ki yi haƙuri, amma ina asibiti an kwantar da ni, yanzu haka ma ƙarin ruwa ake min, kuma bana iya magana a bakina. Wannan dalilin shi ne yasa ban kirawo ki, ban ɗaga wayar ki ba, saboda bana iya magana, ina halin ni yau wajen kaza, an kwantar da ni a asibiti, bana iya magana da bakina." Haka muka yi da G-Fresh. Bayan na kira shi, na ga text message ɗin shi. To billahi lazi la ilaha illa huwa, ku ji ku shaida, shugaban kwamandan Hizba Ashek Malam Aminu Daurawa, duk wanda aka gayyata, in dai onda Kano kake, gobe idan baka je gurin yan Hizban nan ba misalin ƙarfe 4 na yamma, idan ka zo kana yin TikTok a cikin gari aka kai maka wani sumaman da baka sani ba, billahi lazi kakkai ƙorafi, tunda an gayyace ka, nasihohi ne fa kawai za a yi mana muji. Ni babban abin da ya ban mamaki da G-Fresh, ka ce ba ka iya yin magana, Kano State Material ke magana ya game. Ka ce ba ka iya yin magana a waya, ka ce ba ka iya kaza, amma na ga posting ɗinka 3 hours ago ba ka kaza. To amma dai, but I don't know ko posting ɗinsa ne da yake a airdrop ɗin shi ya sake shi. Kun san ana haka. Ni da kuke gana sai in yi wata 3 ban yi TikTok ba, kawai iya na drop ina ne nake saka muku shi, ko reply ɗin comment. Ina da wani bidiyon sai in yi reply da na cikin drops ina. To shine lissafin da ne. Amma gaskiya G-Fresh, idan ka san harkar nan, gido kaga da kaga taho mu tafi, babu abin da zai faru, billahi lazi, sai alkhairin sa. Wannan da irin bala'i ne gaskiya. A taya ni fighting ɗin da ni ba zan iya ba wallahi. Ganin suke yi kamar wasa nake musu ko wani abu. Shegiya bariki, ana tsoro ana aikatawa kai. To wallahi abu.